Kada da mara ɗan tagaye. Dogo matafiyan nan ta sa. Mutuwa ba fada ma ba ɗan tagaye. Yo gaba ta kara ɗan tagaye. Zo da shiri. Ga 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 wando na ƙarfe. Babu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai kamar yadda kuke kallo kuma kuke biyo mu kuke jin mu a koda yaushe. A ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuka sani a jiya kun ji hiran mu da su bare-bare da sauransu dai yaran yan dambe. To yanzu dai ga ni ga wato a mai masaukin baki in ce muku Bahagon Sanin Kurna. Ne bi dai dama duk kun san shi ko kuma za ku je dai kawai katsam kun daina jinsa kun daina ganinsa sakamakon cewa Bahagon Sanin Kurna an ce ya daina dambe. To amma kafin ce komai za mu ji ta bakinsa kafin mu ce komai. Bayani a bakin mai shi an ce ya fi daɗi. Yanzu za mu ɗan saurari ɗan bayanai daga bakinsa kafin mu ɗora hirar da za mu yi. Bahago, ya wannan magana take?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba ma jin ka Bahago.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Gaskiya ne suna na Bahagon Sanin Kurna.
Na'am.
Gaskiya yanzu dai bana wasan dambe.
Eh.
Saboda na aje dambe.
Eh. To Bahago, me yasa ka aje dambe?
A kawai komai dai da lokaci ne, kawai dai ra'ayina ne ni ma dai na ga ya cancanta da yin aje dambe.
Ya cancanta ka aje. Mun ga a da yanda ka yi yaƙi Bahago a tarihi wanda ka ajiye a Kano. An ga cewa Bahago a lokacin baya an kawo maka mota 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 ta 'yan dambe, an kawo motar Gurmaɗa an ce ka karar da ita, an kuma kawo ta an ce ka karar da ita. Amma dai bari mu ji daga bakinka, wannan magana haka ne ko kuma dai faɗar masoya ne dai saboda suna son ka?
Ƙwarai ne, gaskiya haka ne. An kawo mun Gurmaɗa so ɗaya ba so biyu ba, mota mota suna towa.
Eh. Eh.
Kuma gaskiya Allah yana bani sa'a ina bige su.
Eh.
Da kudu har kudu har Gurmaɗa.
Eh, har kudu har Gurmaɗa.
Eh.
To Bahago, wa'annan wanda ake kama yara ne 'yan ƙananu daga garin Gurmaɗan ake tattaro ake kama ko kuma har da manyan su?
Ai manyan su ne sosai.
Eh.
Gaskiya da manyan su na dinga dambe.
Eh.
Sannan kuma na fara yi da manyan su, na dawo ina yi da matasan su.
Eh.
Gaba ɗaya ba wa'annan.
To yanzu Bahago, a cikin manyan a Gurmaɗa wani babban nama ka taɓa ci wanda duk duniya ta riga ta san shi, wanda aka san cewa kai kanka da ka ci shi a damba sai da kai mamaki?
Gaskiya ne akwai irin su Shagon Reza.
Eh.
Shi ma gaskiya babban ɗan dambe ne a cikin
Gurmaɗa. Eh.
Wasu ma lokacin da na fara dambe da yiwu suna gaskiya ba zan iya ba, ba zan iya ba.
Eh.
Kuma lokacin da muka fara dambe lokacin ma na fara bige shi.
Eh.
Kuma ya zo ya zama abokin dambe na haka.
Kuke yin damba da shi? Eh.
Shine Gurmaɗan dai da babban ɗan Gurmaɗa wanda duk wanda ya fara kallon dambe daga zuwa shekara 15 zuwa shekara 13 haka.
Eh.
Zai san Shagon Reza.
Shagon Reza, eh, gaskiya ne. To Bahago, misali cewa a ɓangaren kudu fa wani ɗan damba ne wanda ka ba wa mutane mamaki a kansa shi ma wanda a lokacin ka bai kai ba haka kamo shi ka fara damba da shi?
Gaskiya ne. Farkon dai fara hawa kuma fara yin dambe da manyan 'yan dambe.
Eh. Eh.
Akwai mai gidana ana ce mai Ajiyar Filo.
Eh.
Ɗan dambe ne Musa Shagon Nura.
Eh. Wanda ya rasu kenan.
Eh, wanda ya mutu.
Na'am.
Akwai lokacin da muka je wani waje da shi haka.
Na'am.
Muna dawowa to kuma sai ya ce mun ai baya jin daɗi sosai.
Eh.
Amma sai ya zo ya dambe da Faskare.
Eh.
Wani ana ce mai Faskare nan shi kuma sai ya buge Ajiya.
Eh, shi Faskare sai ya buge Ajiya.
Eh, sai ya buge mai gidan nawa ba.
Na'am. Eh.
Ni kuma washe gari kawai ni kuma sai na fara dambe da shi.
Eh. Shi Faskaren.
Eh.
To ya damban ku ya kaya kai da Faskare?
To damban mu farkon da muka fara dambe a ranar ma na fara buge shi.
Eh. Ka fara buge Faskare.
Eh, nan ma kuma na buge shi.
Eh, to da ka buge Faskare ya rama ko har bai rama ba?
Gaskiya bai rama ba, yadda muka yi dambe wajen huɗu da shi ma gaba ɗaya bai rama ba, amma ni na daina ganin shi ma yanzu.
Faskare ɗan ɓangaren Gurmaɗa ne ko ɗan kudu ne?
Ɗan ɓangaren kudu ne, ai ba kowa mana zai sani saboda gaskiya ya daɗe ma baya dambe.
Ya daɗe baya dambe.
Yauwa, saboda lokacin da ya zo Kush ne ma ya fara dambe da manyan 'yan dambe irin su Bahagon Musa, irin su na Gwangwan haka. Duk yana dambe da su. To ni kuma ni ne dai wanda ma ake ɗauka ta ɗan ƙarami a cikin Kuma ni ne na fara dambe da shi, kuma na zo na fara buge shi.
A cikinsu. Gaskiya ne. To amma a baya Bago, kafin manta da cewa mutane masu saurare za su so su ji kai haifaffen ina ne?
Eh, ni gaskiya haifaffen Kano ne.
Eh, Kano wacce unguwa?
Unguwar da nake a PRP ne.
A PRP Brigade kenan.
Eh, Brigade.
Eh, to Bago, ko a wanne gari ka fara yin dambe?
A nan Kano.
A nan Kano ka fara yi?
Eh, a Kano na fara yi.
Eh, to wannan tambayar dai mun maro ta a baya ne, shi sa muka dawo kuma za mu dora kan inda za mu dora. To yanzu Bago, misali wani dan dambe ne misali, ko kuma ce mu tafi kan Ebola direct. Mun ga cewa Bago babu wani dan dambe wanda ya baka wahala a dambe a lokacin da kake yin dambe. Ko waye aka zo aka ce yau gashi zai da Bagon Sanin Kurna, sai an yi mamaki, za ga cewa ga ka ƙarami, ga ka kana cin manya, kana bige shi. Amma kowane ɗan dambe dama da abin da ke damun shi, sai muka ga Abdulrazak Ebola kamar mu ce ya zo ya tare ka. Ko ka taɓa bige Abdulrazak Ebola?
Ban taɓa bige shi ba, amma mun yi dambe da shi ne gaskiya ba adadi.
Ba adadi. Yanzu Abdulrazak Ebola kana ganin ya ma kamar kisa nawa?
To ni dai wallahi gaba ɗaya kisan da ya mun ne dai wanda na riƙe. Gaba ɗaya ya mun kisa bakwai.
Wanda ka riƙe?
Eh, A'a, kisa bakwai ne ya mun.
Suna da yawa kenan Bago. Kisa bakwai ne kawai?
Eh, kisa bakwai ya mun.
Ana ji ka ce wanda ya ma wanda ka riƙe, to akwai kaga wanda baka riƙe ba kenan.
Kisa bakwai. To ai lokacin da duk ya mun ma, lokacin da ya fara mun kisa biyu ma. Sai muka ɗan kwana biyu ba ma dambe da shi.
Yauwa.
Sai muka ƙara yin dambe da shi, ya ƙara bige ni kisa uku. To kuma da ba ma ɗan dambe da shi ya tafiya, yana dawowa kuma ya ga ya fara ɗaga mun kisa biyar.
Eh, ya ma ƙari.
Yau sai yake mun ƙarin kisan da ya. To yasa ma ni ya na manta ma na daina.
To yanzu Bago, kai wannan dambe ne wanda ka taɓa yi da Ebola ka sha wahala a damben wanda ba ka manta da shi ba?
Gaskiya ni dambe guda ɗaya na taɓa yin dambe da shi wanda ya buge ni kuma bugewar gaba ɗaya gaskiya ta yi muni, kuma 'yan kallon ma sun san kisan ta yi muni. Kisa ɗaya ne gaba ɗaya wanda ya taɓa mun ma wanda ya yi muni.
Wanda ya yi muni sosai.
Yawwa.
To a damben ku kai kuma wani abu ka taɓa yi wa Ebola wanda kai ma a ranka yi fari wanda ba za ka manta ba?
Gaskiya akwai dambe da yawa wanda muka yi da shi wanda ma ni gaskiya na ba shi wahala, kowa ma yana tunanin ma kamar zai faɗi. Amma kuma Allah ne kawai bai sa ya faɗi ba.
Eh, Allah ne sa bai faɗi ba.
Eh, akwai kuma wanda muka yi da shi siri final. Damben da muka yi da shi. Wanda damben ma a turmi na uku. Gaba ɗaya Ebolan ma ko duka ma baya iya yi.
Baya iya yi.
Eh, na ba shi wahala sosai a wannan damben. To kuma shine dai damben nashi gaba ɗaya. Ebola muna damben da shi dai. Ni kuma to har yake cewa 'yan kallo ma a turmi na uku. Kafin a tafi yassara. Har yake cewa ma yi gaba ɗaya baya gani na muna damben da shi.
Baya ganin ka.
Eh.
To kai Bago baya ganin naka ko kuma dai faɗa ne duka ne yasa haka?
Eh, kawai duka ya sha kawai sa yake faɗan baya gani na.
To yanzu a ranar nan da aka tashi Bahago a haka, wani farin ciki ka ji a ranka da kai da aka tashi kaga ka bashi wannan wahala a dambe?
Gaskiya dama abin da dama muka fito nema, mun fito sana'a ne, kuma na kowane ɗan wasa yana so in ya burge 'yan kallo kuma shi ma shi kyautata mai. Gaskiya ni dai akwai mai gidana ma wanda shi baya garin nan. Shine shugaban samari na Zamfara. Baya garin nan ma da ana tura mai damben ya gani, ya ga damben a bidiyo. Sai yake cewa gaskiya na yi ƙoƙari sosai a damben, saboda ya ga ma shi tunanin shi ma ai ya faɗi, saboda ya gan shi a kwance ana neman ransa.
Shi Ebola.
Eh, ya gan shi a kwance ana neman ransa. To shi kuma daga nan washe garin ranar sai ya dira gidan damben Kano. Yana jira a lokacin ni ban ma san ya mun alƙawari ba, ban ma san zai ban komai ba. Sai ya ɗauko sabon babur sai ya bani.
Sai ya baka.
Eh, ni kuma na ji daɗi gaskiya sosai.
A wannan damben da kuka yi.
A damben ba.
To yanzu Bahago, mun ji kamar a kaɗan daga cikin damben ku wanda kuka buga da kai da Abdulrazak Ebola. Yanzu a ce mu a kudu banda Abdulrazak Ebola, Bahago wane ne wanda a damba baka jin daɗin damba da shi bayan Abdulrazak Ebola a kudu?
Akwai wanda bana jin daɗin dambe da su.
Kamar waye da waye?
Amma kuma muna yi, kuma har ina buge su. Akwai shagon wannan ga nan da suna ne ba. Akwai shagon Isa na Ɗandume.
Wanda muna dambe da shi amma ba na jin Eh, shine ake cewa Dan Shaddadu.
Ba ka jin daɗin damban. Dan Shaddadu, eh. Wato kana wahala a damban idan kun yi.
Muna dambe da shi amma gaskiya ba na jin daɗin dambe da shi. In dai za mu yi dambe da shi ya bani wahala sosai.
Eh, ko da za ka bige shi.
Eh, amma kuma ni bibbige shi ma nake.
Eh, amma kuma kana shan wahala. To gaskiya, to mu dawo ɓangaren Gurmaɗa. Bago, a ɓangaren Gurmaɗa waye kake shan wahalar damba da shi wanda ko a gasa ko a fili in damban ya haɗo ku a ranka ma za ka ji a ranka baka so, amma dai dole gashi za ku yi damban?
A Gurmaɗa ni gaskiya a Gurmaɗa kowa in ta haɗa mu da shi ba zan fitta rai wai zai iya cuta ta ba ne. Sai dai in duk wasa ya zo ko ya bige ni. Amma a Gurmaɗa ba na shakka kowa ina zan iya wasa.
Kowa kana iya bi da shi.
Kowa ina wasa.
To akwai wani wanda muka ga Bahago a damban ku in dai ya an kun haɗu sai kun yi cuwa uwa cuwa da kai da shi, kowa ya ƙone sai ya kusa mutuwa, a ce Soja Wuta Wuta na ɓangaren Gurmaɗa. Soja, ko ka manta shi?
Ya, na san shi.
To ya damban ku kake ganin ka kai da wannan soja?
Gaskiya ne muna dambe da shi sosai. Ba gaskiya damban gaba ɗaya ana wahala, shi yana wahala, ni ma ina wahala. Amma kuma ni na bige shi amma shi bai taɓa bige ni. Shi wannan soja.
To Bago, yanzu akwai masoyanka da yawa wanda za su ji wannan hira da muka yi da kai, kuma gashi yanzu Bahago ga ka dai har yanzu still now, har yanzu still now ga ka za a ganka yaro, ka gane ko sosai kana yaro, kuma har yanzu za a ga cewa kuma dan bai gagare ka ba, za ka iya yi. To amma kuma saboda akwai yara kamar mu ce wanda sun mola-mola, mun ga yaranka ne da zuwa suka taso, shi sa ka haƙura ka bar musu wannan wasa. Yaya yanzu a ranka kana ganin ko da ka shiga fili maka dinye maka kiɗa, a ranka ba za ka so ka tuɓe ka yi ba in ya tuno ma irin daɗin nan, irin abubuwan da ka dinga yi a baya?
Gaskiya ne, ko da makaɗi ya tunzura ni gaskiya ba na sa ran zan iya dawowa dambe, ba zan dawo dambe ba gaskiya.
To.
Kowane irin kiɗa zai mun.
Ba za ka dawo ba.
Eh, kiɗan da yana sa tunziri, amma kowane kiɗa yake mun zai sa ni in tuɓe in dambe ba.
To ya batun ajo da kake sa rai kake tunanin insha Allah rabi za a yi maka na rufe dambanka da kai, ya kake ganin wannan?
Eh, akwai ciyaman ɗin gidan damben jihar Kano. Ciyaman Ɗan Liti. Eh, ya ce zai mun ajo na zanen na dambe.
Na barin dambe.
Eh, na barin dambe.
Eh. To yanzu Bago, a ƙarshe kafin ce komai, tunda ka riga ka a ce ka haƙura ka bar dambe, yanzu misali akwai wata sana'a wacce kake yi ga baki ɗaya tunda ka riga ka bar dambe?
Eh, akwai sana'a da nake.
To kamar wacce ce?
A dama ina harkar kalanda ne. Yanzu na ci gaba da harkar kalanda. Dama ina harka ta kalanda ne. Na koma kasuwa. Na ci gaba da harkar kalandar da nake.
Eh, gaskiya ne. To Bago, me fatanka da masoyanka?
Fata na da masoyana, ina gode wa kowa da kowa lokacin da nake wasan dambe. Da wanda suke kyautata min da wanda kuma suke ƙaunata. Gaskiya ina farin ciki kuma Allah ya saka.
Gaskiya ne. To a lokacin da kake dambe akwai mai gidanka dare da rana, ruwa, damuna, already zaka gan shi baya zaune, baya zaune, baya zaune, baya tsaye akan ka, akan yana zuwa ya dambe ko da yaushe. In zaka yi dambe duk inda yake zaka gan shi ya shigo, kamar in ce Bello maybe ma yanzu haka muna tare da shi, wato mun san mai gidanka ne a ko da yaushe. Yaya kake jin wannan soyayya da yake nuna maka a ko da yaushe?
Gaskiya ina farin ciki sosai da sosai yadda da shi da Alai Sa'idu suke nuna mun ƙauna. Ƙauna gaskiya suna nuna mun ƙaunar da gaskiya ko wanda ma muke gida ɗaya da su za su nuna mun ƙauna haka. Kuma haka su ma suke nuna mun ƙauna ta wasan dambe.
Kuma daga can yawa. To alhamdulillah, yanzu kamar yadda nema magana akan ainihin shi mai gidanka wato Bello, gashi shi ma muna tare da shi da abokinsa a wannan guri kamar yadda kuke kallo inda nake hasko muku su. To Bello, ga dai yaron ku yanzu wanda da yawa za su gani cewa ya kai a ce bai daina damba ba, amma kuma gashi da yarintarsa ya ce ya bar dambe. Ya kake ganin wannan barin damba da yayi?
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana, kamar da aka faɗa, sunana Honorable Bello.
Na'am.
Bello Yahaya. Kuma ina zaune a ƙaramar hukumar Dala a mazaɓar Gobirawa.
Na'am.
Tun da na fara kallon dambe, tun ban san kudu ba, ban san Guramaɗa ba, ban san arewa ba. Tashin farko babu wanda ya fara shiga zuciya ta irin Sarki Bahagon Sani Kurma. Kuma ko yanzu ina zuwa gidan dambe ne kawai bisa lalura. Amma tun da ya daina dambe, Allah ya sani, Wallahi ba na jin daɗin zuwa nan gidan.
Gaskiya ne.
Ina zuwa ne an riga an saba. Kuma duk sanda zan gan shi, duk sanda zan gan shi, duk sanda zan gan shi, wannan tsimin na da sai ya taso. Kuma ni da Alai Sa'idu muke cirar kuɗin mu mu bawa Labaran. Ce Labaran kai mana waƙa babu Sarki Bahagon Sani. Kuma kai ni ba dan ba ko waye mutum, in maroƙi ne kai, in ma me kai, in ba ka san Bahagon Sani Kurna ne, ba zan iya baka abu na.
To Bello, mu dawo baya, a na ji wata magana da kai, ka ce Sarki Bahagon Sanin Kurna.
Gaskiya ne.
Sarki ya taɓa cin sarauta ne?
Ai ka san komai na Allah ne ko?
Eh.
To amma abinda Sarki Bahagon Sanin Kurna yi, ko waɗanda aka yi wa rawanin wallahi ba su yi ba.
A'a, to ai mu sarauta muke so ka gaya mana, ya sha naɗi, ya karɓi takobi ne ko kuma bai karɓa ba dai ka nema fata ne? Kuma ka nema fata, to sarauta ina ji ta masu ritaya zai samu ko kuma yaya? Eh, to.
Ai kana ji.
Sai da ka ce ko ɗan galadima ma in yayi ba mu sani ba.
Ya ɗan galadima.
Yayi ɗan galadima?
Galadima.
To To ai na waye wa ɗan galadima?
Yayi. Ba Ebola.
Yayi wa Ebola ɗan galadima ko?
Sosai kuwa, sosai kuwa.
A final ne?
A final.
Ya to kaga
Wanda aka yi a stadium, wanda shi Ebola ya ci mota
Eh, da farko kenan. To yayi ɗan galadima kenan.
Yayi.
To da yayi ɗan galadima To da mota na farko yayi ɗan galadima.
Dan mota. Yes.
To sarkin ne dai bai yi ba. To sarkin kuma kana nema mas.
Ai sai
To an kuma zai ɗaya na zare ne, to sarauta dai tana nan dai a fefe. Ya kake gani?
To ai abin da
Mu dai mun ga sarauta ta muku nisa yanzu, tunda ta riga ta muku nisa, amma kuma na ji kana jawo ta da wake. In kana ganin ko kuma kana ganin da wani yaron ka wanda zai mai kujerar shi wa hagu, kana ganin wannan sarauta ya karɓo muku, ko ya kake gani?
To ai magana biyu zan faɗa.
To.
Na farko, ai duk yadda kake tunanin Sarki Bahagon Sanin Kurna, ai ya wuce na Aliyu.
Ni dai inda ka ce sarkin nan ba sai na ja, saboda ni dai ban ga an ba Bahago takobi ta sarauta ba, amma dai yayi dan galadima.
To ai yaƙin da yayi, yaƙin da yayi ya fi wanda suka zama sarkin.
A to ai ku bari ku ga a naɗa shin mutukun ne ya karɓa.
To a taƙaice da fatan alkhairi.
Yau aha.
Kuma kamar yadda nake gaya ma, da ya galadima, ai ana sa rai sarki.
To a kuma mun ga yayi ritaya yanzu. Ya mun ga yayi ritaya, sai dai in yaransa.
To abu ɗaya zan ce
Tunda yana da gida har yanzu, gidansa bai mutu ba.
A sosai kuwa.
To.
Abu ɗaya zan ce maka. Ka san shi komai da lokaci.
Haka yake.
Idan Allah bai yi abincin sarki bai kare ba. Ka fahimce ni? Dan abubuwa ba ne ba ce sarkin ba na jin daɗi. In har abincin sarki bai kare a damba ba, wala za a yi.
To.
Insha Allah. Sai in abincin kuma ya ƙare. Shikenan kuma a dambe ai masha Allah. Dambe wa sarki komai.
Gaskiya ne.
Kuma shi ma sarki yawa damba komai. Kuma har gobe ina gaya maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Arewatawa mun yi hira da su sun fi mutum 1000. Suna gaya mu abin da Sanin Kurnaye a duk Kano ba dan damban da ya shi.
A Kano kenan.
Wallahi ba bai a Kano, ai a Kano nake magana.
Gaskiya ne.
Babu dan damban da yi, domin Sarki Bahagon Sanin Kurna shi yasa kudawa suka
Ni dai sarkin nan dai ka dai cire dai sarkin nan dai tukun. To.
Shi yasa kudawa suka bata motocinsa a nan gida. Shi yake sa ba kuda ya je gida balbale iyalinsa da fada. Shi yake sa ba kuda ya faɗa ƙarƙashin banci. Ko duk waɗanda hatta garkocin da ake magana. Babu wanda ya fara wulaƙanta shi a gidan irin Bahagon Sarki Bahagon Sanin Kurna. Shi ya fara sauke shi ya mai wani duka a nan. Sai gashi ya zube.
Ya zube.
Ya zube. Kuma shi kansa yana faɗa ba jin daɗin damba da sarki ƙarshe sai da abokinsa. Kuma zancen mu dawo baya. Zancen kisan da kai na can damban da aka yi na wannan. Ai mu da yan damba da kuma gidan muka yi. Saboda ka san dalili? Lokaci bai ba. Aka samu wannan akasin, ba na so da yan fiye surutu. Amma na tabbatar maka da cewa wannan motar mu komai same mu dai mun yadda Allah ne.
Gaskiya ne.
Ka fahimci Hausa ta? Amma wallahi alazim billahi la ilaha illa hu Ebola ya gama faɗuwa. To dan dai kawai ba ma san mu zo a ce mun tada rigima, ka fahimce mu. Kuma komai wannan nishadi ne ke kama nan gidan.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni. Amma ina so in tabbatar maka da cewa yaƙin da Sarki Bahagon Sanin Kurna yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa musbahu. Duk kudan da zaka hira da shi yasa wasu kudawan da yawa. Kamar yadda ke gama ni ba ka san Bahagon Sanin Kurna ma ko magana ka kai mu.
To yanzu Bello, a ƙarshe me zaka ce wa masoya na Bahago misali, wanda dai gashi Bahago ya ce yanzu ya ritaya, kuma gashi dai har yanzu kai baka je na ce masa sarkin nan ma, kuma mun ga Bahago dai dan galadima yayi bai yi sarauta ba, ko ba haka ba? To me zaka ce wa masoya?
Masoya yana musu fatan alkhairi. Duk wanda yake son Bahagon Sanin Kurna, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah kuma ka faranta masa. Sannan kuma da kake maganar har yanzu mu ai sarki wanda ya goya yanzu ga mola mola. Mola mola yanzu mola mola a duk matasan nan waye inda idan bada baya shakkan mola mola? Ai babu. Kuma sannan irin su Bahagon Sanin Kurna sun kai huɗu, amma dai ba wanda yake a gaban irin mola mola.
To a Bello kenan muka saurara, Honorable Bello, wato mai gidan Bagon Sanin Kurna, wato kamar yadda kuka ji muka tattauna da Sanin Kurna da shi da abokinsa. To a wannan guri za mu ce muku insha Allah rabi ku ci gaba da yiwe mu kafin mu gani shi Bahago ana yi fatan sarki kuma gashi a ƙura, amma ana tunanin ko zai iya dawowa ko zai dawo neman sarautar dai, sarauta dai tana nan a fefe dan za a daɗe ita kwanan nan a naɗa kambun neman sarauta. A ni ne naku dai Musbahu Kano YouTube, har ila yau ku ci gaba da biyo mun, Allah da za ku same mu.